We cannot afford to fail ourselves or fail our nation. Is that clear? Yes, sir.
A ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa a matsayin babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, sojojin Najeriya sun samu wani irin gagarumin ci gaba wajen daƙile matsalar satar man fetur da lalata bututun mai. Waɗanda nasarorin dai sun biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar nan na kare albarkatun ƙasa da suka haɗar da man fetur da dangoginsa, da kuma kawar da ƙungiyoyin masu satar mai da suka daɗe suna cin karensu babu baka.
The president has given us the mandate to ensure that we secure the entire South-South and to enable NNPC and other IOCs carry out their tasks so that we can have improved production.
Ta ƙarƙashin jagorancin Janar Musa, sojoji da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun ɗauki matakai masu ƙarfi wanda suka samar da sakamakon da ke ƙayatarwa a yanzu.
But we're happy that people have seen reason, that members of the armed forces and security agencies are working in synergy for the good of Nigeria.
Cikin ƙasa da 'yan watanni kacal, sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu hukumomin tsaro sun yi nasarar lalata wasu matatan mai da ba bisa ƙa'ida ba da dama, sun kuma kama shahararrun masu satar mai tare da ƙwato ɗanyen man fetur da aka sace wanda darajar ta tasarwa biliyoyin kuɗi. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta ƙara tsaro da sintirinta a ruwa, tana hana masu fasakwabri fitar da ɗanyen man da aka sata zuwa ƙasashen ƙetare. Haka zalika, rundunar sojin sama ta Najeriya ita ma ta inganta sintirinta ta sama, lamarin da ya jefa 'yan ta'adda tsaka mai wuya wajen gudanar da ayyukansu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da ƙoƙarin jami'an tsaro bisa jajircewarsu wajen kare albarkatun mai a Najeriya. Sakamakon ƙoƙarin nasu dai, satar mai ya ragu sosai tare da ƙaruwar yawan man da ake haƙowa a kullum, wanda hakan ke taimakawa Najeriya wajen cimma ƙudurinta na ƙungiyar OPEC. A yan kwanakin nan ne dai kamfanin samar da albarkatun man fetur na NNPC ya bayyana cewa an yi nasarar lalata fiye da matatun mai haramtattu 8,000 da bututun mai da aka sace har guda 5,800 cikin watanni 6 kacal da suka gabata. A yanzu dai za mu iya cewa ƙoƙarin hukumomin tsaro ya sa yawan man da ake haƙowa ya tashi, inda ake hasashen haƙo ganga miliyan 3 a kowace rana idan aka ci gaba da wannan haɗin gwiwa tsakanin dukkanin jami'an tsaro da goyon bayan al'ummomin yankin. Janar Christopher Musa dai ya jaddada muhimmancin haɗin kai daga al'umma, yana kira ga shugabannin yankunan su goyi bayan yaƙi da satar man fetur ta hanyar samar da bayanai masu amfani da hana matasa shiga ƙungiyoyin asha, wanda a cewarsa wannan haɗin gwiwar zai tabbatar da ɗorewar nasarorin da aka samu da kuma hana sake dawowar waɗannan ayyukan asha a cikin ƙasa. A yayin da Najeriya ke samun wannan ci gaban, Janar Musa da sojojinsa sun ƙudiri aniyar ci gaba da wannan aiki tare da cikakken goyon baya daga gwamnatin tarayya, inda za a tabbatar da tsaron albarkatun man fetur, wanda shine tushen makomar tattalin arzikin Najeriya. Ya zuwa yanzu dai yaƙin da ake da satar man fetur bai iya da karewa ba, amma tare da jagorancin Janar Christopher Musa, Najeriya tana samun gagarumar nasara tare da kare makomar tattalin arzikinta, kuma tana dawowa da cikakken ikon albarkatunta. Lawali Ibrahim Babangida, WTV.